Na sake raya Nijar sabuwa karo na uku, zagayowar cikon shekara guda biyu na mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum, jihar Diffa ma ta samu ayyuka. Al'amarin wutar lantarki a jihar Diffa ya samu tangarɗa tun shekara ta 2014, biyo bayan harin ta'addanci da mayaƙan Boko Haram suka yi, inda suka lalata babban tangarafu mai ɗauko wutar lantarki da ke shigowa daga yankin Damasak. Wannan ya sa gwamnati ta zuba maƙudan kuɗaɗe domin samar da isasshen wutar lantarki ga al'umma, musamman na jihar Diffa.
Ayyuka suna da yawa. Na fari dai akwai group-group da anka girka mayyakin garuruwa kamar su Diffa, Gegime, Gudumariya, wanda ya ƙara ƙarfin makamashi na lantarki na wannan garuruwa daga 100 zuwa 300. Gegime ƙarfin wutar ta ya ƙaru daga 500 zuwa 2,205. Diffa ƙarfin wutarta ya ƙaru da 10,810 zuwa 12,715. Nigelec ta yi ayyuka na ƙarin zango daga unguwa zuwa unguwa, ta ƙara ƙarfin wayoyinta. An saida ma mutane kwantar masu farashi mai rahusa, abin da ake cewa branchement promotionnel. Ya sa mutane da yawa sun yi abonnement ɗin wuta. Hallau cikin ayyuka ana iya sa ayyukan gyare-gyare na stade da na MJC, babban layi na Diffa, a université, a aéroport, a hôpital, har gidan radio an sa musu wuta ce.
A dukkanin hayan da aka yi aiki da su, an yi su ne domin samar da isassun wutar lantarki ga gundumomi na jiha, ƙananan hukumomi da kuma sababbin unguwanni domin kyauta jin daɗin rayuwar al'umma. A nasa ɓangare, gwamnati da abokanin hulɗa sun mai da hankali ne kacokam ga al'umma na karkara domin samar da isassun wutar lantarki ga al'ummar karkara. Fiye da dogon ƙarfe mai ɗauke da wutar lantarki mai aiki da hasken rana 1000 ne gwamnati ta saka domin haskaka manyan tituna na gwamnati. Haka zalika, haskaka gidajen likita, haskaka gidajen makarantu, haskaka masallatai. Wannan kuma zai ba al'ummar karkara damar gudanar da ayyukansu na yau da gobe da kuma kyautata jin daɗin rayuwarsu na yau da kullum.
Mun samu wuta kama kimanin shekara ɗaya da suka wuce. A gaskiya akwai bambanci sosai ma. Saboda aiki da inji akwai wahala, akwai matsala iri-iri. Wani lokaci ko da ka ɗauki rendez-vous baka cika saboda matsalar inji. Amma yanzu tun da wuta ya zo, alhamdulillah kam aiki yana tafiya normal.
A game da al'amarin kiwon lafiya, jihar Diffa kamar sauran jihohi na ƙasar Nijar, ita ma ta ci moriyar shekaru guda biyu na jagorancin shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum, musamman na cikin tsarin nasa program na raya Nijar sabuwa karo na uku, inda jihar Diffa a ɓangaren kiwon lafiya ta samu gine-gine daban-daban, musamman wanda an mai da hankali ne kacokam ga kula da uwa da ɗiyanta. Babban darakta mai kula da sha'anin kiwon lafiya na jiha ya mana ƙarin bayani a game da irin ayyukan da suka samu.
Yanzu jikin shi babu zafi, kin ji? Ko wata mata ne kika ba ta takarda.
Mun samu gini na CAC. Gini na mun samu halla wajen 17 wanda aka yi a nan jihar Diffa. Duka an sa musu kayan aiki zuwa miliyar 1 na sefa. Kuma akwai ƙananan likitocin nan da ana ce musu case de santé. Wannan kuma mun samu an kara musu gini, sun zama kuma wanda ana ce CAC, wurin da ana iya a yi abubuwa da yawa, kamar ya karu kenan. Mun samu kuma hôpitaux namu kamar CHR, wurin da in mutum ya masu daga daji can ake kawo su. Mun samu aka yi gini don a kara aiki wannan da za a ma al'umman nan da suke amfani da su. Kamar Centre Mère Enfant, an yi babban gini, ana riƙe matan nan da in suna da juna biyu, an musu awo, an gani kai akwai matsala, ya kamata su zamna kusa likita, ba su ya su tai daji, suna zamna can, ana ɗauko su, ana duba su sai lokacin da sun aihu, wanda za a yi musu aiki kuma a yi musu aiki su koma gida lokacin nan. Cikin kayan aikin nan kuma mun samu an kawo radio don a samu a yi bincike ƙwarai. Kuma appareil wannan na anesthésie, in za mutum aiki ana misi, ana sa magunguna Ya yi barci, akwai appareil wanda zai duba halin shi, zai gwada halin shi kafin a ida aikin nan. Duka wannan an kawo, an sa cikin likita na hauka. Kuma banda wannan muna yin shaushawa. Kuma central wurin da muke riƙe maganin nan da vaccin ake ce musu. Wannan kuma mun samu an kawo kaya wanda zai sare wannan shaushawan nan. Mun samu zuwa frigo solaire ake ce musu da suke aiki da hasken rana hal 15. Yanzu mun sa su cikin case de santé, tunda duk CSI suna da irinsu. Case de santé kuma an sa dan su ma su samu su yi wannan shaushawa. Donc yanzu in an duba mun wuce kaman kashi 70% case de santé wanda suke da wannan kayan aiki. Banda wannan kuma mun samu motuna suke a tahi daji sai da mota. Mun samu kamar mota bakwai a shekarar nan.
Haka zalika su ma mata masu bibiya ayyukan da likitoci ke yi, musamman na ƙungiyar da ake kira COGES, sun muna ƙarin bayani a game da irin kyauta jin daɗin rayuwar al'umma, musamman ɓangaren kiwon lafiya a wannan yanki na Difa. Ga dai tsokacin da ta yi.
Lalle dai kam ba mu da muke ciki ba, wani ma wanda yake gefe ya san an samu ci gaba wanda ya kamata a cikin anguwar mu Shato. Tunda an da inda dare ma baka da lafiya sai wancan, sai AC, sai Dubai. Yanzu ko da dare in baka da lafiya kafan kama kana iya zaddo a maka magani cikin daren. Kuma awo wannan na mata yanzu da safe sai ka ci tuwonka ka ƙoshi, ka ɗauko karnen ka zo ka samu a maka aiki, ka koma gidanka kuma kai aikinka. In dai cutar da ka kawo in maganin shi akwai, insha Allahu za a baka shi kyauta baka sai. Kenan ci gaba mun samu jiya. Muna godiya fiye da yadda ake zato. Daɗi, mun ji daɗi bisa daɗi. Allah Ubangiji ya kai matari, Allah ya saka musu da alhairi. Godiya.
A nasu ɓangare su ma mata ba a bar su baya ba, sun nuna farin cikin su da jin daɗin su a game da irin kulawa da suke samu ga malaman kiwon lafiya da kuma irin kulawa da suka samu a ɓangaren samun lafiya da kuma magunguna.
Mun zo mun kawo kan muna auna har lokacin aihuwan ya zo, kuma muka zo likita muka aihu. Daga zuwa suka tarbe mu da hannu biyu, suka dawo suka hawa aiki, kuma muka samu kanmu ƙalau. Ba mu da matsalan komai. Mun ji daɗi tun da lafiyan jikinmu muke nuna, kuma lafiyan muka gani. Ubangiji Allah taimaka su aiki.
A game da sha'anin ba da horon ilimi, ɗaya daga cikin irin ababen da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum ya mai da hankali a kansa. Burinsa shine ganin cewa an maido da martabar ilimi a wannan ƙasar tamu ta Nijar, musamman a jihar Difa, inda su ma albarkacin zagar shekaru 2 na jagorancin shugaban ƙasa sun dace da ayyuka daban-daban na haɓaka ilimi, ba da horon ilimi ga matasa. Babban darakta na jiha mai kula da sha'anin ba da horon ilimi ya muna dalla-dalla irin ayyukan da suka samu.
Sai muke jihar Difa, alhamdulillah dai mun samu gine-gine wanda ya shahi harkar lakwal da yawa. Kuka ɗauka misali classe, mun samu misalin classe wajen 303. Salon gini mun samu 125. Mun samu bloc na administration guda biyar, sannan mun samu logement shi ma guda biyar. Mun samu classe da an ka kewaye clôture wajen guda 23. Mun samu lokololi an kai musu ruwa na sha wajen lakwal guda tara. Bayan haka nan akwai classe wanda aka suna classe digital, shi ma mun samu guda uku. Bayan classe digital ne mun samu installation na réseau internet satellitaire, mun samu guda huɗu. An samu réseau internet guda uku, su suke rakiya wannan classe digital kin duka dai donc ta hannun gwamnati. Akwai site de regroupement, kamar wuri inda ake haɗa lokololi da yawa. Yanzu bayan haka nan akwai école normale ta Difa na inda ake horar da mushannin lakwal, sun samu gini na logement guda biyar. Sannan akwai construction na bloc administratif, akwai wurare da an ka gyara wanda aka gyara su ma na yin sport. Bayan haka nan akwai Gidajen da adda kwai su ma an yi tsari na a sabunta su.
A nan dai muna a garin Barwa, ɗaya daga cikin ƙauyuka da ke cikin jihar Difa wanda suka cinci kansu a cikin ƙalubale na rashin isasshen tsaro. A game da jajircewa da kuma ƙwarewa ta shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum ya yi ƙoƙarin maido su. Ɗalibai, malaman makaranta gabaki ɗaya sun je azuzuwansu a wannan shekara ta 2022-2023. Babban darakta na ita wannan makaranta mai suna École Primaire Muhammadu Bazoum de Barwa ya sanar da mu cewa lalle wannan makarantar an sake mata fasali, ta samu azuzuwa, an gina ta, an kewaye ta, an sa mata ruwan sha, kuma ga isassun malamai. 'Yan makaranta da malamai gabaki ɗayansu sun yi azuzuwa kuma sun yi karatu salum alum kamar da shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum ya buƙata. Daga garin Dogo zuwa Kinjanji har zuwa garin Barwa, gabaki ɗaya ɗalibai da malaman makaranta sun koma azuzuwansu, sun kuma yi karatu hankali kwance, musamman a wannan shekara ta 2022-2023. Wannan guri ne na shugaban ƙasa na ganin cewa ya cimma gurinsa na maido da martabar ilimi a cikin wannan ƙasa ta Nijar, musamman a yankin jihar Difa.
L'école kusan fiye da 100 sun ka kaurace ma garinsu, sun ka kace ma gidajensu, sun ka komo, ya zamanto ba su san ba wani wurin da za su a lokacin. Sai nan da nan wani an ka kirkiro wani abu da ake kira école d'urgence. Shine aka tattara, an ka kawo su, an ka tattara su wuri guda. Wannan abun shine ya kawo ma école taimako da yawa. Tunda inda ba yi haka nan kin ba, da yaran wasu ya su babu karatu, babu komi, kowa ya shiga duniyan shi. Amma an ka yi haka ɗin, alhamdulillah yayi. Cikin shekara ɗaya biyu kin nan, mun ka gane abun ya fara sakiya. Yaran l'école da iyayensu su ma hankalinsu ya kwanta. Tunda yanzu na gani an gyara musu l'école kinsu, an kai table table, tunda ka tabuloli da suka wasa kinan wansu kakkarya an kai, wansu an ɗauke an kai. Amma duk an maida, an gyara komi da komi. Kenan wallahi mun ji daɗi ƙwarai wannan abin da an kai. Vraiment ya ba mu ƙarfin gwiwa.
A game da fannin noma, gwamnatin jamhuriya ta bakwai a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum a cikin tsarin nasa na sake raya Nijar sabuwa karo na uku, ba su yi ƙasa a gwiwa ba ɓangaren tallafa ma manoma, musamman jihar Difa da yake tana ɗaya daga cikin jihohin da ta cinci kanta a cikin ambaliya. Amma duk da haka bai hana al'umma ba suka koma ga aikin noman rani, in ji babban darakta mai kula da sha'anin noma. A nashi ɓangare, darakta mai kula da sha'anin gyara karkara cewa da Génie Rural ya sanar da mu cewa irin ƙoƙarin da gwamnati ta yi musamman shekaru 2 na jagorancin shugaba Bazoum Mohamed, yana mai cewa.
To, a fannin génie rural an yi eka bisa eka 217. Akwai réhabilitation kenan, aménagement da suke nan aka gyara eka 25 a Kime Gana. Kuma akwai eka 117 sabon aménagement kanana kamar wannan na Digorgo, kamar irinsu. Kuma akwai manyan aménagement su guda uku, kowane aménagement eka 25 kenan, su uku 75, su ne garin Wanzam, Bulungwasku da Shitimari. Banda shi, duk inda aka yi ambaliya, yanzu ana noman wake, ana noman kankana, ana noman albasa. Daga Maine zuwa Bosso duka ana cewa noman décrue. In ruwa ya tashi ya tahi, ana bin ruwa, ana bin ruwa, ana shibka.
Haka su ma a nasu ɓangare manoma rani sun sanar da mu irin ƙoƙarin da gwamnati ta yi a yayin da ruwan sama suka yi gyara, cewa da ambaliya, su samu tallafi daga gwamnati na ganin cewa a yau hankalin su kwance, dukkan irin abubuwan da suke buƙata na noman rani yau akan same shi a yankin jihar Difa.
To wannan noman rani saboda kasa dama kullum shekara muna yi, amma bana ya yi na shekaru baya saboda wannan ruwan da ya zo ci mu, kenan abincin mu duka zama babu. Shi yasa yanzu muka zo muka sa ƙarfi muka yi wannan noman rani. Kamar misalin yanzu eka 24 ne muka yi. Komai dai akwai kala-kala abu gashi nan ana ganin su. Muna da niyya yanzu ma muna yin na shinkafan saboda ba mu iya mu jira damana. Mun yi shawara da yan anaha. To amfani alhamdulillah, tunda abin aka yi shi cikin da ana saida shi nan nan ana saida shi. Kira da gare ni, kowa kar ya zamna. Shi mutumin kana yi ana kama maka. In ba ka yi ba za a kama maka ba.
Har ila yau dai muna a ɓangaren noma, domin jihar Difa tana ɗaya daga cikin jihohi wadda ake noman shinkafa da alkama, inda jihar ta dace da wani kamfani na jiha wanda ke sarrafa shinkafa, wadda ita wannan shinkafar a yau ta yi fice, ita ce ake iya samu a jihar Damagaram, ana samun ta a Maraɗi, kai har ma a babban birni na Yamai. Wannan kuma yana ɗaya daga cikin irin ƙoƙarin da gwamnati ke yi na tallafa musu a cikin tsarin nashi mai girki uku, ɗan ƙasa ya ci da ɗan ƙasa, wanda sun tallafa musu domin cimma burinsu na samun cimaka ta ƙasa. A ɓangaren sha'anin albarkatun kiwo, fiye da miliyar 12 na dala sefa ne aka zuba domin cimma burin makiyaya. Gwamnati ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, inda ta kama makiyaya na ganin cewa sun cimma wannan gurin nasu. Babban darakta mai kula da sha'anin kiwo ya muna ƙarin bayani a game da irin tallafin da suka samu.
Da fari mun yi shaushawan bisashe fiye da miliyon 2. Duk manya-manyan cututtuka mun yi musu allura. Bayan allurar nan akwai vitamin, duk waɗannan mun samu, kuma ana saida su da rahusa. Bayan wannan, kun san shekarar nan cawa ba ta yi ba, mun samu rishi sosai. To lalle mun ji tsoro, amma alhamdulillah, Président de la République ya shafe mun hawaye, tun da abincin bisashe da dusa da anguriya da akwai wanda ake ke mai composé da muka samu, alhamdulillah, fiye da ton 10,000, abin da ba mu taɓa samu ba. Bayan wannan mun samu sabon mota. Bayan wannan akwai gidaje da aka yi na mi gidan nono, war haka ana nan ana yi. Bayan gidan nono akwai mashaya, ga rijiyoyi, ga forage. Kun san ba a ciwo babu ruwa. Akwai abubuwa da yawa. Lalle alhamdulillah, sai mu ce ma Président de la République mun gode, tun da shekaran nan na biyu abin da élevage ya samu ya wuce miliyar 12 da muka samu.
Haka zalika, a nashi ɓangare shugaban makiyaya na jihar Difa ya nuna farin cikinsa da kuma isar da godiya ga magabata na jamhuriya ta bakwai, musamman shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum.
Alhamdulillah, lalle a shekaran bana tallafi wanda makiyaya suka samu, wanda shugaban ƙasa ya tallafa ma, yana da yawa. Kenan ka ɗauka kaman bana wajen cimakan dabbobi, ba a taɓa samun shekara wanda aka kawo cimakan dabbobi kamar shekaran bana ba. Daga anguriya zuwa dussa, dubunnen ton ne aka kawo. Wurare wanda da ba sa samun dussa ma sun samu.
A fadar ma'aikatar ƙasa mai kula da sha'anin ƙididdiga, jihar Difa a shekara ta 2021 tana da cibiyoyin samar da tsaftattun ruwan sha aƙalla 4,179 na zamani, waɗanda mutum 788,000 da mutum 474 ke amfani da su. A shekara ta 2022, a cikin tsarin na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum na raya Nijar sabuwa karo na uku, tsarin kula da batun samar da tsaftattun ruwan sha, an gina cibiyoyin ruwan sha kusan 908 domin kyautata jin daɗin rayuwar aƙalla mutum 227,000 da dabbobinsu. Babban darakta mai kula da sha'anin samar da tsaftattun ruwan sha na jihar Difa ya sanar da mu cewa waɗanga ayyuka da muke yi tukuru ga ayyukan samar da ruwan sha daga kashi 56 ne da ɗigo 7 har muka kai kashi 57.55 ga yanzu. Abin tunatarwa, a cikin tsarin samar da tsaftattun ruwan sha mun yi ayyuka na gaugawa musamman ga al'umma waɗanda suka koma ƙauyukansu na ainihi. Mun gyaggyara bututun ruwan sha da kuma kayan da ke kai musu ruwan sha, musamman a garin Barwa, garin Ingagam, garin Dogo, garin Ala Minari, garin Ingarana. Dukkan al'ummar da suka dawo a ƙauyukansu sun iske tuni an daidaita sha'anin ruwan sha. Da akwai ayyukan da muke nan muna yi a birane kamar birnin Difa, birnin Gegime da Maine-Soroa. Gwamnati da abokan hulɗa sun kashe makudan kuɗi, musamman a karkara an kashe kusan miliyar 5 da miliyan 971 na dalar sefa. Haka zalika a birane an kashe kusan miliyar 4 na dalar sefa domin kyauta jin daɗin rayuwar al'umma da kuma samun musu da ruwan sha. Haka zalika al'umma na farin ciki, suna isar da godiyarsu ga shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum, wanda alƙawalin da yi ya cika. Zan samu muku da ruwan sha, mun ga ruwa ƙas, in ji shugaban ƙasa. Haka zalika zan kyauta jin daɗin rayuwarku. Haka zalika shugaban ƙasa ya cika wani alƙawali, in ji al'ummar karkara musamman na jihar Difa.
Ruwa rayuwa. Burin gwamnatin jamhuriya ta bakwai a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum shine samar da tsabtatar ruwan sha ga al'ummar ƙasa gabaki ɗaya, musamman ga al'ummar jihar Difa. An san jihar Difa da noman tattasai, an kuma san jihar Difa da kamun kifi. A wannan shekara masunta sai hamdala suke. Dab da irin ƙoƙarin da gwamnati ke yi na ganin cewa sun kama sana'arsu ta kamun kifi. A yau tubarkalla ga baki ɗayansa sun koma ga ayyukansu a game da irin ƙoƙarin shugaban ƙasa na ganin cewa ya ba su tsaro domin gudanar da ayyukansu. Babban magaji na Gegime ya sanar da mu cewa irin kuɗaɗen shiga da ake samu ta sana'ar kifi yana ɗaya daga cikin irin abin da ke haɓaka tattalin arzikin jiha. A jihar Difa ma masu sana'ar kifi sai hamdala suke, inda suka sanar da mu cewa irin ribar da suke samu a game da sana'ar kifi. Ga dai irin tsokacin da suka yi.
Alhamdulillah, mun gode Allah, muna samun rufin asiri. Wannan kifi daga abin nan Gegime ake kawo mana. Cikin garin Difa ma ana siya, ana amfani da shi, kuma ana siya ana kaiwa su Yamai, duka ana kaiwa. Kifin nan dai wani lokacin muna siyan shi, wataran ana samun sauki, wataran ana samun tsada. Yanzu wannan ɗa biyu da kana kallo na hannun na, mun sai da su jika 17. Wannan babban jika 20. Tana kaiwa kilo 11 zuwa 10 da rabi. Wannan ya kawo sauyi ba adadi, don saboda matasa sun samu hanyar da za su samu abin da za su ci. To an samu rufin asiri, alhamdulillah. Kowa in ya zo nan yana tafiya da fara'a gida.
Burin gwamnati shine ganin cewa ta biya buƙatar al'ummar ƙasa ga baki ɗaya, musamman al'ummar jihar Difa, wanda sun dace da ayyuka na shimfiɗa manya-manyan hanyoyi, hanyoyin karkara, domin haɗa al'umma na ƙauye da na birni. A nashi ɓangare, babban darakta mai kula da sha'anin aikin shimfiɗa manyan hanyoyi ya mana ƙarin bayani a game da irin ayyukan da suka samu shekaru 2 na jagorancin shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum, musamman abin alfahari, babban hanya mai tashi daga Difa ta je Gegime, Gegime zuwa iyakar ƙasar Chadi. Ga dai hirar mu ta kasance da shi.
Babban amfanin hanya na farko shine kai da kawowa da kai abubuwa na masu unhwanin al'umma da sauri. Na farko dai shine na Difa Ingila, kilo 14 da rabi, amma haka zo aka yi har kilo 18. Sannan kuma banda wannan akwai wannan hanya wadda za a yi daga Difa ta je Gingimi ta je frontière Chad. Déjà aiki ana cikin aiki, kuma aiki ma har yayi nisa. Ana tsammanin kuma su ma sauran za a ci gaba da yin su, kuma za su yi da insha Allah ba da jima ba. Akwai ayyuka na hanyar hanyoyin karkara. Sannan kuma akwai wasu hanyoyi wanda su ma a nan gaba ake tsammanin za a yi.
Da sannu-sannu zaman lafiya da kwanciyar hankali sun tabbata a jihar Difa. Wannan biyo bayan ƙoƙarin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, bugu da ƙari babban kwamanda na jami'an tsaro yake aiwatarwa, musamman na ƙara mazajen daga da kuma ƙara musu kayayyakin aiki na zamani. Wani fannin kuma da tallafa musu da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum ke yi na ƙara ma mazajen daga ƙwarin gwiwa a filin daga. A yau Boko Haram sai dai sunan, inda mayaƙan Boko Haram sun koma sace-sace.
Yanzu da ƙoƙarin da sojawanmu suna yi, kuma da ƙoƙarin da shugaban kasa ya kawo ma sojawanmu wajen motoci, wajen kayan yaki, alhamdulillah, yau mutanen nan ba su da ƙarfi su zo su fuskanta sojawanmu wajen harkan yaki. Duk abin da suna yin sake-sake ne, sun zama kaman bandi ne. Kun gane ko? Sun zama bandi. Kenan ba su da wani ƙarfin da za su yau sa sojawanmu su ji sauransu ko su ce a suna iya su shiga cikin kasanmu su zamna wani wuri kusa frontière kinmu. Alhamdulillah, yau dai akwai kwanciyar hankali. Mutane suna rayuwa, kuna gani yau Difa kowa da kowa yana biya buƙata, mutane suna bilaguro har karhi 11 na dare, mutane suna yawo, babu wani tashin hankali. Mais akwai matsaloli har yanzu, saboda cikin mutanen nan akwai suna muna batanci, wata rana sai su wadda mutum su tambayi kuɗi, wannan ana yi da shi, amma mu ba mu maida shi wani babban abu wanda kamar ya tada mun hankali ba. Hankalinmu a kwance, kuma mun gode ma shugaban kasa da ƙoƙarin da ya yi, ya ɗauka sojawa daga jihar nan, wanda yau suna ƙoƙarin su kuma sun tsare garin, sun tsare muna Frontière kinmu tsakaninmu da Najeriya. Kwanakin baya, yau ba a yi kwana 3 ko 4, akwai mutane da yawa wanda sun ku gudu daga Sambisa, sun zo nan suna so su ta yi can wajen Lake Chad, wajen Chad. To, da suna so su ta yi can, sojawanmu sun gane da su, sun tarbe su, kuma sun ɗauka mata da yara duka sun kula da su. Sauran mutane da sun ka yarda, maza, su ma sun kula da su. Wanda suka ce ba su yarda ba, sun sa su tilas su yarda, kuma sun kama su, sun kawo su. Wa'ansu kaɗan sun gudu da sun kaga su wannan sun zo da jirgi kuma da kasa sun gudu sun koma can busarwa, sun koma Najeriya. Me shi wannan yana gwada alamun da mutanen nan shikenan muna zuwa wajen ƙarshen su.
Komawar al'umma a ƙauyukansu na ainihi, sha'anin kiwon lafiya, ba da horon ilimi, kula da sha'anin tattalin arziki su ne shaidun cewa zaman lafiya da kwanciyar hankali sun tabbata a jihar Diffa. Duk da kalubalen tsaro a jihar ta Difa, gwamnatin jamhuriya ta bakwai a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum ba ta yi ƙasa a gwiwa ba domin kyautata jin daɗin rayuwar al'ummar jihar Diffa. Al'ummar jihar Diffa na ta hamdala da ayyukan shekaru 2 na shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum.